Masarautun gargajiya ta ƙasar ta Nijar ta kasafa masarautun ƙasar zuwa gida bakwai ne, tun daga daraja ta ɗaya zuwa daraja ta shidda, da kuma rukunin wasu manyan masarautu masu daraja ta musamman. Garan bawul ɗin da aka yi wa dokar darajar masarautun ta tanadi tantance waɗansu sharuɗa da suka haɗa da yawan al'ummar masarautar, da faɗin ƙasa, da girman tarihi, da raya al'adu a masarautar, da rawar da masarautar ke takawa a tsarin aikin bariki, da ƙarfinta a tsarin siyasa da zamantakewa, yawan ma'aikatan gwamnati da ƙarfin tattalin arzikinta, da kuma yawan rukunin ƙabilun da ta ƙunsa. Kuma Lamido Usaini Ali, sarkin masarautar Amburam ta jihar Diffa, da na kicibis da shi a birnin Yamai wurin wani taro, ya bayyana gamsuwarsa da wannan shiri.
Abu ne wanda ake yi a dama, kuma yau gashi kuma sun ƙarfafa kenan, za su zo su diba su gani a tsara a ga yadda za a yi kowane sarki dai da darajar da kamace shi, domin akwai sarakunan da sun daɗe darajar su ba ƙara ba, suna nan zamani, amma yanzu an zo an ce to ya kamata yanzu wannan abu a diba shi.
A ƙarƙashin dokar da ta rarrabe darajar masarautun ƙasar da yi, sharaɗin kasancewa masarauta mai daraja ta musamman shine masarauta ta ƙunshi mutum sama da 150,000, faɗin ƙasarta ya zarce murabbaɗin kilomita 5,000, ta ƙunshi ƙauyuka sama da 200 a ƙarƙashinta, ta zamo ta yi suna a tarihi a ciki da wajen ƙasar. A can ƙasa, masarauta mai daraja ta ƙarshe ita kuwa ta ƙunshi ƙasa da mutum 3,000, faɗin ƙasarta na ƙasa da marabbaɗin kilomita 20, ƙauyuka ƙasa da 15 ke a ƙarƙashin ikonta. Tuni dai gwamnati ta kafa wasu kwamitoci waɗanda ta ɗora ma nauyin yin aikin tantance sharuɗan da ta baiwa kowace masarauta darajar da ta dace da ita. Sai dai Malam Idda Abdurrahman, wani ɗan fafutuka a Nijar, ya bayyana fatan kwamitocin za su yi taka tsantsan da kuma yin adalci a cikin aikin nasu.
Zanken sarakuna a Nijar zanken ne waɗanda ba a so a samu wani kekuke sa. Kun ji shekaran jiya da shugaban kasa ta yi Maradi, Kacinawa da Gobirawa, ya tunata musu da abun da ya gama su da yake bayya so ya ji wani abu ya shiga tsakanin su. Kenan kiran da muke so mu yi zuwa ga an kwamiti da aka nada, su ba su yi adalci, ba mu so mu ji cikin aikin nan da aka ba su su kawo abun da zai kawo rigima tsakanin masarauta kuma tsakanin kuma al'ummomi.
Gazali Abdou Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.